Akalla ɗaruruwan jami'ai ne suka ayyana ƙudurin ajiye aikinsu yayin da suka miƙa takardar yin resigning daga cikin jami'an tsaron ƙasar Isra'ila. Ƙasar Rwanda ta amince da karɓar wani ƙuduri wanda ƙasar Amurka ta ayyana na cewa za ta turo wasu da ke tsare da su 'yan ƙasar Venezuela zuwa ƙasashen Afirka, yayin da ƙasar Rwanda a wannan rana ta amince da karɓar mutum 150 wanda suka kasance sanannun masu laifi wanda suke tsare a prison ɗin ƙasar Amurka, zuwa yanzu a yi safarar su zuwa ƙasar ta Rwanda. A maimakon haka, ƙasar ta Rwanda za ta samu tallafin kayayyakin agaji da jin kai daga ƙasar Amurka. Mahukunta a ƙasar Lebanon a halin yanzu suna kan teburin tattaunawa yadda za su raba ƙungiyar Hezbollah da makamanta, biyo bayan alkawarin da suka ɗauka da ƙasar Amurka akan cewa za a raba ƙungiyar da makamanta a baya-bayan nan. Zuwa yanzu shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana yin dukkan mai yiwuwa gurin ganin cewa ya murƙushe dukkanin 'yan tawarin ƙungiyar Hamas, yayin da yake sa ran zai kuɓutar da waɗanda suka rage a hannunsu wanda suka garkuwa da su tun a harin 7 ga wata ta kowane hali ta hanyar yin amfani da ƙarfin soji. Bayanan da sun fita a yau bayan da shugaban ƙasar ta Isra'ila ya shirya ƙwarya-ƙwaryen mitin ɗin tsaro da hukumomin tsaro na ƙasar, yayin da ya ayyana gabatar da cikakken shirin mamaya ga yankunan Gaza baki ɗayansu don ganin an tabbatar da kuɓutar da fursunonin da suka rage a hannun Hamas. Kasancewar ya ayyana cewa fursunonin suna cikin mummunan halin da za su iya rasa rayukansu nan da kowane lokaci matuƙar ƙasar Isra'ila ba ta yi duk mai yiwuwa gurin ta kuɓutar da waɗanda suke tsare a hannun ƙasar ta a hannun mahukuntan na Hamas ba. Fadar White House ta Amurka ƙarƙashin shugaban ƙasa Donald Trump ya ayyana yin duk mai yiwuwa ganin cewa ya kassara ƙarfin Moscow, ma'ana ƙasar Rasha, a lokacin da ya rage saura kwanaki kaɗan suka rage a shiga ranar Juma'a, ranar da ya sa wa shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin a matsayin rana ta ƙarshe akan ya gaggauta ficewa daga yaƙin da yake yi da Ukraine. In ba haka ba, akwai sabbin takunkume-takunkume da zai ayyana a ƙasar ta Rasha. Ƙasar Iran a wannan rana ta ƙara ayyana matsayarta a kan shirin mallakar makamin nukiliya, inda ta ayyana cewa ƙasar Tehran ba za ta yin haɗin gwiwa da kowace ƙasa akan dakatar da shirin mallakar nukiliya wadda ta kasance ta zaman lafiya ce domin tsaron ƙasa, inda a hakan ma ta ce nan da kwanaki 10 ana sa ran hukumomin kula da atomic energy za su ziyarci yankin Tehran, amma su tabbatar da cewa hukumomin ba za su ziyarci guraren da ake har haɗa makaman nukiliya na ƙasar ta Iran ba. Masana daga ƙasashen duniya suna ƙara gargaɗin mahukunta a game da yunƙurin ɓallewar yaƙin duniya na uku a lokacin da shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha yake ayyana wani sabon yunƙuri akan farmakar gwamnatocin ƙasashen yamma wanda suke cikin tarayyar yankin tsaro na NATO, sakamakon zarginsu da yake yi da yin uwa da makarbiya gurin taimakawa ƙasar Ukraine da sabbin makaman zamani masu cin dogon zango, inda suke amfani tare da tsara mata guraren da ya kamata ta kai hari a ƙasar na ta Rasha domin ganin sun ayyana karyewar tsaro da 'yancin da birnin Moscow take da ita. A biyo bayan a baya-bayan nan shugaban ƙasar Amerika ya yi wani kira inda ya ce wajibi ne su karya lagon ƙasar Rasha matuƙar har ana so kashe-kashen da Rasha take yi a kan ƙasar Ukraine ya dakata, inda shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya ayyana mahukuntan Moscow akan waɗansu mutane masu ra'ayin riƙau tare da son zubar da jinin wanda ba su je ba su gani ba, musamman abin da yake faruwa na yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar ta Ukraine a baya-bayan nan. Shugaban ƙasar Ukraine a wannan rana Vladimir Zelensky ya ayyana wani ƙaƙƙarfan zargi inda ya ce akwai shigar sojojin ƙasashen waje wanda suka hada da ƙasar China, ƙasar Koriya tare da wani sashi daga sojojin ƙasar Afirka, biyo bayan yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakaninsa da ƙasar Rasha a cikin yankunan na Ukraine, inda ya ayyana cewa shugaban ƙasar Rasha fa yana ƙara recruiting, ma'ana ɗaukan nauyin wasu daga cikin sojoji na ƙasashen waje domin taimaka masa a yaƙin da yake ci gaba da yi da mahukuntan ƙasar ta Ukraine. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana sanya sabbin takunkumai akan tattalin arziki tare da ƙarin wani haraji biyo bayan ci gaba da kasuwanci da ake zargin ƙasar India tana yi na hanyar siyan wasu baral-baral na mai daga ƙasar Rasha, inda ya ayyana cewa ƙasar India a halin yanzu ba abokiyar kasuwanci ce ta haƙiƙa ga ƙasar ta Amerika ba. Ina sake godiya ga sabbin mabiya a shafina na YouTube Ma'ana Mahabir, ma'ana Arewa Presenter, kasancewar goyon baya da suke nuna min ta hanyar yin subscribing tare da kallon bidiyoyina. Insha Allah ina mai yi muku albishir da cewa zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi babu kakkautawa domin sanar da ku halin da duniya ke ciki a kowane lokaci. Na gode. Link ɗin da za ku same ni yana kan bio ɗina.